Da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimurin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka datse mu a daidai wannan gaba dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan manya-manyan ƙalubalen da suke gaban gwamnoni, musamman na arewacin Najeriya, yankin da yake cike da rikice-rikice da kuma tashe-tashen hankula, musamman a wasu jihohi, wanda muka yi masa take da "Ina Muka Dosa". Za mu ɗora kan inda muka tsaya, sai dai kafin nan za mu karanta lambar wayar mu wadda da ita ne za ku iya shigowa domin bayyana naku ra'ayin da ma abin da kuke ganin shi ya fi kamata a tinkara domin magance matsalolin da al'umma suke ciki. Ga lambar tamu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Abdullahi Mustapha, ka ji yadda abubuwa suke ci gaba da tafiya. Kafin tafiyar mu wato ainihin hutu, a tambaya ta riga ta gabata akan alaƙar da take tsakanin rashin tsaro a ƙasa da kuma rashin aikin yi ga 'yan ƙasa, musamman matasa, waɗanda su aka fi samu da yawa a cikin ɓata gari in ya kasance an samu wato ainihin gurɓatattu a cikin ƙasa ko jiha ko ma wani yanki.
Kuma sai ka ce 'yan talakawa ina ka faɗa.
Za mu so mu ji abin yake.
To, kaga da yadda aka ce dama mutane, mutum bai da aikin yi, ai zai rasa shi waye ma a rayuwa ai. So da duk wani mai program wanda kake da aikin yi, ko kai ɗalibi ne, ɗalibin makaranta ne, ko kuma kai mai wata sana'a ne, ko mai aiki a gwamnati ne, ko dai wani makamanci haka, duk sanda ka je bacci, kafin ka kulle ido sai ka tunanin, to ta ya zan tashi gobe? In na tashi, da me zan fara? In na tashi, da kaza kaza zan yi kaza.
Wato akwai tsare-tsaren da
kana da tsare-tsare wanda aka je kai. To wannan tsare-tsaren ba zai baka dama ma haka je kai wasu ta'addanci ko na abubuwa ba. Amma wanda shi bai da aikin yi, shi fa yana zaune ne kawai kara zube, yana zaune ne kamar dusa. Ya tashi aiki sai dai dabbobi kawai su ci. Na farko zai je zai kwanta babu cikin tsari. Duk sanda ya ga dama zai kwanta, duk sanda ya ga dama zai tashi. Saboda in zai kwanta bai da tunanin me zai tashi yayi, bai da wani tsare-tsare a rayuwar shi. So kaga irin wannan mutane su ne suna zaune kawai a cikin unguwa, suna zaune a kasan bishiya, suna zaune a kango, suna zaune a ina ne.
Na'am. To me ka iya jan ra'ayin wanda yake baya da aikin yi, misali dan zaman banza? Menene zai iya jan ra'ayinsa har ya je ya aikata wata jarima wanda zai haifar da rashin tsaro cikin al'umma, ko ma ya ribaci wani dan uwansa shi ma mai zaman banza domin shiga cikin wannan aiki?
Abin da zai yake jan ra'ayinsu abu ne wanda abu ne ɗan kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba. Wasu wanda suke maye, suke shaye-shaye, a ba su kayan maye. Wasu kawai abin da za a ba su kenan. Su dai su ji su kawai suna sama, ba sa gane komai.
Hankali ya fita.
Hankali ya fita. Za su je za su yi ta'addanci. Su kawai abin da suke so. Wasu kuma abin da suke so a ba su ₦200, ka ji wulakanci fa, ₦200 ko ₦500, wanda an ba su masu gata a ciki shine a ba su ₦1,000, wanda a yini, kafin yini rana daga fitowar rana kafin ta sauka kuɗin sun ƙare. Za su je za su yi ta'addanci, za su yi sare-sare, za su yi duk wani rashin mutunci, za su yi barazana ga rayukan mutane da dukiyoyi.
Na'am. To kai tsaye, dan zaman banza, in aka ce zaman banza ya yi yawa cikin wato ainihin al'umma, yakan iya haifar da irin waɗancan matsaloli da muka tattauna a baya, samun waɗanda za su ɓalle su ce su gabaki ɗaya ma sun wato ainihin kalli wannan tafiyar ba ta yi musu ba, da haka su ga tafiyar da suke so ta ƙarfin tsiya da yaji sai an dawo kanta. Ko ku a'a, wani ya balle ya ce to shi kenan, bari mu je, tunda al'amari dai gashi ba aikin yi, mu dinga kawo mutane muna ɓoyewa sai an ba mu. Shin rashin aikin yi na iya haifar da irin waccan matsala da muka tattauna a baya?
Yana iya yi, amma lokaci akwai sakacin mutane. Saboda ai Allah ce tashi in taimake ka. Kuma duk duniya babu wata ƙasa da ke ba wa mutanen ƙasanta aiki 100%. Ba zai yiwu a ce dan baka da aiki yi ko sai ka samu aiki a gwamnati sannan zaka tashi ba. Akwai sana'o'i kala-kala na hannu. Kai akwai abubuwan da kai da kanka zaka kawo fikira wata zaka innovating wani abu, sabon abu ma wanda al'umma ma babu shi, kuma mutane zo su amfana da shi. So akwai abubuwa da yawa. So mutane, mutum ya koma ya ce sai gwamnati ta bashi, wannan duk bata taso ba. And secondly kuma da matsala ta al'umma. Al'umma dole akwai mutanen da Ya kamata a ce kowane al'umma yanzu, most especially mu a arewacin Najeriya, yanda abubuwa suke lalacewa, a ce al'umma akwai kwamiti kwamiti na kula da irin waɗannan matasa wanda suka lalace. Akwai matasan da za ka ga in Allah ya sa wasu an kula da su, za ka cewa sun bar abin da suke yi. Dama kila wata dalili ne ya sa su.
Sun dawo hanya.
To ya kamata yanzu a ce mun yi cigaban da akwai wasu kwamiti wanda kawai kwamiti ɗin nan za su zama su kamar consultative committee ne, suna wani ganawa da su da wayannan mutanen, an buɗe rehabilitation da orientation center. Misali akwai kwamiti, kwamitin zai je aikin su za su jawo wa'innan yaran ko wa'innan matasan. Na farko ma su ji me yasa ka fara wannan abun, me yasa ka fara shaye-shaye, me yasa ka fara jin sha'awan ka ɗauki makami ka je ka daɓa wa ɗan uwanka, me yasa ka yi wannan. Ai babu ba a shawo kan matsala ai sai an san dalilinta, ko ba ka ba? Kuma ba a ba da maganin cuta sai an san wace cuta ce. To amma yanzu abin da ke faruwa, abin da al'umma ke yi, magani daban, cuta daban. Shi yasa aka kasa shawo kan al'amuran.
Na'am, kenan kai tsaye daga waɗancan ƙananan abubuwa ake girmama a kai waɗancan manya-manyan abubuwa.
Sosai kuwa.
In mutane ba su magance ƙananun ba, daga nan ana cewa ɗan gidan wane na shan taba, sai ya koma shan wiwi, sai ya koma shan giya, daga nan ƙila sai ya koma sace mutane ko fashi ko wani abu makamancin haka.
To yanzu bari in ɗan ya koma da mu baya kaɗan ka ji. Kamar yadda nake kawa yanzu misali, na kawo nan misalin ɗazu. Mutum ne suna zaune a wannan zamanin da muke cikin yanzu, ga makoci ga makoci, ko ga layi ko ga layi, ko dai an mace yanki ɗaya, unguwa ɗaya, an san juna. Mahaifi a wannan gida zai mutu, misali a ce ya ba 'ya'ya sun kai takwas, kuma 'ya'yan nan gaba ɗayansu babu wanda ya mallaki hankalin kanshi, kuma shi ba ƙarfi ne da shi ba. So wa'innan yaran ya kamata a ce al'umma bata bar su ba, saboda in al'umma ta bar su, aka ki kula da su, aka ki ɗaura su akan harkan ilimi, harkan makaranta ta addini da kuma ta zamani, to nan yaran su za su zo za su lalace, kuma za su lalata 'ya'yan mutane. Ku wanda kuka ki kula da su kuma, ai duk tsiyanka ba za ka hana yaro abokantaka. Yaro bai gane wannan shi ba sa'a na ba ne, ba ma sa kaya iri ɗaya. Abokantaka ta yaro babu ruwan shi da wannan. So kuma abokantaka tana tasiri.
Na'am, to kai tsaye a dan uwa, bari in datse ka.
Tayyib.
Ba zan yi ta bahaushe ba, ya ce ya bai datse ba kuma ya datse ɗin. A mun kwararo sosai, ga lokaci yana ɗaga mana hannu. Za mu kalli wata matsala ita ma wadda a yanzu haka dai take cin kasuwarta, wato matsalar harkar daba, wanda za ka ji an ce wai yaran wane da yaran wane, musamman irin abin da yake faruwa a jihar Kano. Da dai kusan za mu iya cewa daba kamar ta haɗa kayanta ne ta tafi bayan badala. Ba ma bayan wannan badala ɗin ba, ta yi nisa, ta bar haure, ta gangara can ta tafi. Duk 'yan cikin gari ina jin in sun ji ni za su fahimci me nake nufi.
Yan Kano kenan.
To amma yau an waye gari fa ta dawo tsakiyar fadala ɗin gabaki ɗaya, wato ta dawo tsakiyar cikin gari. Dabar ta taso daga inda take, daga tunanin cewa an murƙushe ta, an shaƙe ta, ta ma suma. Yau an waye gari yawon da take a cikin garin Kano. Ma'ana shine zaka ji an ce wai yaran wane da yaran wane, da wanan nan da wanan nan duk 'yan jihar Kano ne. Yaran nasu na kowane ɓangare, da yaran wancan din da yaran wannan, dukkaninsu su ma 'ya'yan jihar Kano ne. To amma sai kaga an yi wani karan batta. In kaga abin sai ka dinga tunanin kamar wani faɗa ne ake yi tsakanin wasu wato ainihin mutane marasa jituwa, wanda ba addinin su ɗaya ba, ba al'adar su ɗaya ba, babu abin da ya haɗa su in ban da ɗan adamtaka. Abin mamakin shine addinin su ɗaya, al'adar su ɗaya, kai wani ma zaka samu ƙani yana cikin yaran wane, wa yana cikin yaran wane. Wa iyazu billah, abin yayi lalacewa matuƙa fiye da yadda kake tsammani. Wani irin wato ainihin ƙalubale kake ganin yana tunkarar gwamnatin jihar Kano da ma waɗanda suke tare da ita, tun daga kan 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya, da masu karan kansu wato ainihin matasan da ake amfani da su, da kuma irin kira da kake ganin za ka yi ga su wato 'yan siyasar da suke amfani da waɗannan matasa, ya abin yake?
Yanzu kaga din Najeriya babu azzalumai macuta kamar wasu daga cikin 'yan siyasa. So da ka san dalili na farko, sai ka tambaya ina 'ya'yansu suke. Babu 'ya'yansu. 'Ya'yansu is either suna Dubai ko.
Ko suna Kuwait, Qatar, ko suna Ingila ko America, can dai suna dai ƙasashen da ƙetare, babu 'ya'yansu a ciki. So kuma sai abu na biyu, babu kuma wawa shashasha shi kuma kamar talakan. Talaka da ba zai zauna ya tunani ya ga cewa a'a, to wannan shugaban wannan jam'iyya ta wannan siyasa ko mai ɗan takara ta wannan ya sun zo sun tara mu, sun ce mu je mu kaza, mu ƙwace akwatunan zaɓe, mu yamutsa zaman lafiyan mutane, mu tayar da tarzoma, mu yi kaza, mu yi kaza. To shi ina ɗan shi ina wannan?
Babu.
To amma wani lokaci kuma sai in ce a'a, to ai tun a farko akwai wasu abubuwa da suka yi amfani da su, suka razana su da yunwa, suka firgita su da jahilci. To wayannan abubuwan biyu su suka yi tasiri har suka samu suka ci galaba wajen sa matasa suna yin abubuwan da bai dace ba. So da
Wato ba shi da ilimin da zai san wane ne ma shi. A karan kansa bai san waye shi ba.
Ga yunwa na damun shi.
Ga kuma yunwa.
Kuma ga yunwa.
Ciki ba komai. Kuma ga shi ya zo zai ba da ɗan abin da za a ɗauka a sa a baki a sha, kuma abin da zai maye.
Cikin shi ba komai. To kaga Wannan abu biyun su suka yi amfani da shi, sai suka ci galaba akan matasa. Masu especially yanzu irin matasa, abin da ke faruwa a Kano. Za ka same su duk cikin 'yan daban nan masu sara, masu suka, banki wanda suke engineering ko architecture abin ba, wanda za su zauna su list su ce kai da wani da wani, muna son ku je local government kaza, muna son ku je polling unit kaza, muna son ku je wayannan. Za ka iya samun su, wasu sun dan yi diploma, wasu ma sun dan yi digiri, amma dukansu a cikin masu wannan tayar da hankalin, masu zuwa su yi sare-sare, su ci mutuncin mutane, za ka same su gaba ɗaya babu wani ko matakin primary ma bai ba, wani ko primary school bai ba, bai zauna ya yi karatun allo ba, bai zauna ya yi karatun addini ba, ba abin da yi, bai san komi ba.
Kila idan muka waiwaya za mu ga wata magana da kai ta baya na rashin wato ainihin wasu kwamitoci a cikin unguwanni wanda za su dinga sanya ido a
Duk su ne yayi, duk irin su ne yayi, sun tashi a haka daga talla su koma haka haka, duk su ne yayi, duk suke yi.
Wato shine yake kaiwa ga wancan matakin da
To suke to wayannan mutanen ko wayannan matasan, in ba an samu rehabilitation center inda za a ɗauko su a canja musu tunani, to shine kawai za a samu nasara. Kuma wannan abin aiki ne babba, amma in aka ce za a yi shi, aiki ne ƙarami.
Na'am. To amma a comrade, wani abin mamakin shine babu wani ɗan siyasa da zai tsaya a gabanka, ɗan majalisar tarayya ne, a ɗan majalisar jiha ne, sanata ne ko gwamna ko ma dai wani irin mataki yake riƙe da shi a cikin jagoranci, wanda zai furta maka cewa shi baya kishin al'ummarsa. To amma kuma wancan abun da suke yi, ko kuma wancan abun da wasu daga cikinsu suke yi, ko mu ce mafiya yawa kila daga ciki, shi kuma yana nuni da tsantsar rashin kishin al'umma.
Gaskiya ne.
Tunda yanzu misali karan batta tsakanin mutanen da suke uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, an zubar da jini, wani ma ya kai har ga asarar rayuka. Kila za mu iya fassara wannan ga rashin kishi da kuma wato ainihin samar da wani abu na rashin zaman lafiya cikin al'umma. Kai tsaye za mu so mu ji, a idan yau aka ce ga mahukunta ko kuma wato ainihin jagorori cikin unguwanni yanzu haka suna tare da mu suna jin mu, sai suka ji ka kawo cewa ai akwai hanyar da za a iya shawo kan wannan matsala da ta riga ta yi mana kanta da kuma katutu, kana ta sanya mana da baibayi a jikin kafafuwanmu. To ya ya kamata a yi? Ta ya za a ƙirƙiri waɗannan kwamitocin da za su dinga wayar da kai, kuma ya kamata aikin su ya kasance?
So kaga yanzu a tambayan da ka yi na farko da kake cewa shugabannin rashin kishi ne ko rashin menene ka ce?
Ba za su ce ba sa kishin ba.
Yawwa.
To amma ayyukansu ga abin da yake nuna.
To ba wannan abin da suke nuna ma duk ya fi ƙarfin rashin dama. Rashin kishi ne ai akwai sauƙi, amma azzalumai ne, mugaye ne, saboda tunzura mutane da suke ana kashe mutane, wanda ya ji da wanda bai gani ba, da kuma asarar dukiya, ai Allah ba zai ba su haka ba. Ko ba ka ba? Jini ai ba wasa ba ne. A cikin wanda za kuma mafi yawanci wanda abin ya fi ritsawa da su, za ka ga mutane ne ba 'yan daban ba, ba masu shaye-shaye ba, ba masu mutane ne mummunan mutane, suna wani yana abu kawai abu zai faɗo mai, ko ya zo wucewa, Ko ya je yana wasu abubuwan, za su zo za su yi wannan abu.
ko wucewa yi ko wani abu.
So kaga wannan shugabannin da ke haka ba shugabanni ba ne masu son al'ummansu ko da miskala zaratin, ba sa son al'ummansu, kuma azzalumai ne.
Kuma wallahi sai Allah ya tambaye su a cikin wannan halin da suke ciki.
To Comrade, ka san wani abu mamaki?
Na'am. Na'am.
Idan ka shiga cikin al'umma, wanda su al'ummar da su ake rayuwa tare da waɗannan shugabannin, ƙila a cikin 'yan daban ko 'yan sara sukar ma akwai waɗanda abokanansu ne ko kuma sun san su, su ma sun san su. Inda za ka tambaye su, za su ce maka ai yaran wane ne da yaran wane. To amma wanan nan in ya kuma dawowa fa, za su kuma zuwa su zaɓe shi.
Kaga su ma al'umma su ma shi yasa ai lalacewan da al'umman ta yi shi yasa aka samu wannan sakacin. Ai al'umman ne yanzu kan mutane ya rabu. Yanzu a cikin manyan mutanen ma wanda su ne jagoran al'umma, za ga su ma suna wannan ɓangaren, su ma suna wannan ɓangaren, instead of a ce a'a, interest din mutanen su shi ya haɗa su, ba wai na wannan ɓangaren na ɗan ɓangaren. Shi za ga abubuwan duk an rasa yadda za yi, sai fa an dawo an riƙe juna.
Na'am. To kai tsaye idan na fahimci kalamanka tun daga farko kusan har zuwa ƙarshe, babu abin da yake wa gwamnoni musamman na arewacin Najeriya barazana a wannan mulki nasu da suka ko mu ce za su fara na shekara ta 2019 kamar tsaro. Wanda rashin tsaron shi kuma kusan kaso 95 in na fahimta cikin kalamanka, waɗanda kusan suke barazana a cikinsa matasa ne. To ina ganin ba yadda muka iya, lokaci ya mana halinsa. Dole za mu naɗe tabarmar wannan shiri. To amma fa zuwa gobe in Allah ya kai mu za mu zo mu shimfiɗa ta.
To Allah ya
Domin kai matashi ne, za mu so mu ji wani irin wato ainihin gudunmawa za ka ba wa 'yan uwanka matasa da ma su wato ainihin iyaye namu na matasan gabaki ɗaya, ta yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a wato ainihin kar mahaukacin kare a samarwa wato ainihin al'umma mafita. Godiya ta musamman ga Comrade Abdullahi Mustapha.
Ba ni ma na gode, saka da alkhairi.
Da fatan Allah ya baka ikon dawowa a gobe domin mu ɗora akan inda muka tsaya.
To, ba komai. To Allah ya kai mu insha Allah.
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri namu ya kwararo. To amma bayan da muka iya, lokaci yayi mana halinsa. Za mu datse wannan shiri kuma mu naɗe tabarmarsa a yanzu, sai dai da Allah ya kai mu gobe za mu sake shimfiɗa ta da taken matasa ina muka dosa, tare da bakon namu na musamman. Ƙila ma ku gan mu da wato ainihin ƙarin wani bakon. A madadin ni da na shirye shirin kuma na jagoranta, sai kuma bakona na musamman da kuma yan uwa abokanan aiki waɗanda suka yi tazariya domin shirin ya zo muku ba tare da wata tangarɗa ba, sai ma ku karan kanku da kuka tsaya domin kallon wannan shirin na mai albarka, muke muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai gobe.